Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar. Abubuwa shida da mai ciwon olsa ya kamata ya kiyaye lokacin azumi. Ciwon gyambon ciki, olsa, matsala ce wadda mutane da dama ke fama da ita. Wata ƙwayar halitta mai tarewa a hanji mai suna H. pylori ne ke janyo cutar, ko kuma yawan shan magungunan kashe zafin jiki, NSAIDs, wanda sukan sanya fatar da ke lulluɓe hanjin ɗan adam su samu rauni, wanda hakan kuma ke haifar da ciwon ciki mai raɗaɗi, amai da bayan gida tare da jini. Duk da cewa akwai magunguna da likitoci ke bawa masu fama da ciwon, wani abu mai muhimmanci sosai wajen magance wannan cutar shine lura da irin abincin da mutum ke ci. Wannan hakan ya sa muka kawo muku shawarwarin masana don samun sauƙin ciwon, musamman ga waɗanda suke azumi. Na ɗaya, cin soyayyun abubuwa. Mutum ya taƙaita ciye-ciyen soyayyun abubuwa, musamman masu maiƙo sosai, da kuma cin duk wani abinci mai ɗauke da sinadarin acid, misali lemun tsami, lemun taba, lemu da inibi da tumatir da makamantansu.
شهر التقى يا رمضان.
Na biyu, cin abinci mai ɗauke da yaji da abincin gwangwani. Abinci mai yaji sosai ko kuma abincin gwangwani suna ɗauke da sinadarai wanda aka sanya don su hana abincin ɓaci da wuri. Sai dai kuma wannan sinadari na ƙara sanya sinadarin acid na cikin ɗan adam ya ƙaru. Na uku, taƙaita amfani da siga. Masana sun shawarci masu ciwon olsa su guji amfani da abinci masu ɗauke da siga sosai, musamman abincin gwangwani da ake sarrafawa a kamfani.
شهر الصبر يا رمضان.
Na huɗu, mugun ci yayin sahur ko buɗe baki, iftar, da kuma jinkirta buɗe baki. Ana buƙatar duk mai fama da ciwon olsa ya guji cika cikinsa tatil yayin sahur ko buɗe baki, iftar. Kana ba a son mutum ya jinkirta cin abincin bayan an sha ruwa, saboda sinadarin acid da ke cikinsa su samu abincin da za su yi aiki da shi.
يا رمضان.
Na biyar, gujewa shan taba sigari. Shan taba sigari na da illoli da yawa ga ɗan adam da suka shafi huhu da wasu tsokokin jiki. Har ila yau shan tabar na sanya sinadarin acid ɗin cikin ɗan adam yayi yawa, kuma tabar na hana warkewar raunin da mai ulsa ke da shi a hanjinsa.
يا رمضان.
Na shida, guji magungunan ciwon jiki musamman ba tare da izinin likita ba. Mafi yawancin magungunan ciwon jiki da ake amfani da su suna cikin wata rukunin magunguna ne da ake kira a turance NSAID, wanda suna ɗauke da sinadarin da ke yi wa fatar jiki ko hanjin ɗan adam illa. Saboda haka duk wanda ya kai azumi ya kamata ya tambayi likitansa ko masana kimiyyar magunguna kafin ya yi amfani da magungunan ciwon jiki, musamman lokacin azumi.
ربنا وربكم.
Abubuwan da masu ciwon olsa ya dace su ci. Na ɗaya, mai fama da ciwon olsa ya kamata ya karkata ne zuwa ga cin abincin da jikin ɗan adam ke sarrafa su a hankali. Misali doya, hatsin da ba a surfe ba, gyaɗa, wake, waken soya, kuɓewa, kabeji da sauransu.
شهر القرآن.
Na biyu, kayan itatuwa kamar dabino, ayaba, yalo da sauransu. Na uku, a koma wa gasasshen nama a maimakon soyayye. Na huɗu, idan kuma likitoci sun rubuta wa mutum magunguna sai ya riƙa sha lokutan da suka umarce shi, akasari lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Allah ya ba mu lafiya, ya amshi ibadunmu, ya sa mu kasance cikin ‘yantattun bayi a wannan wata. Amin.